Yanzu a haka za a zo a tafi da ƙasar nan, talaka abin da zai ci yana gagararsa. Matanmu sun fara zama 'yan jari bola. A garin nan aka samu mata ta zama 'yar garuwa. In banda mai girma ruwan kashe gobara ta Najeriya, Injiniya Muhammadu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya taimaka mata, an sai mata gida, an fito an bata jari. Billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da jam'iyyar APC take yi ya saba wa dokar shari'ar musulunci, ya saba wa dokar shari'a ta kiristanci, ya saba wa dokar shari'ar da ma ba ta da addini.
Dan Allah dan Annabi ja gaba, idan gaban ta ki ada a mai da mu baya, kai kuma jagaban ka mai da mu motar da Buhari igun da Buhari aje mu. Buhari inda hali ka dawo ka mai da mu wajen Dugulab, inda Dugulab aje mu, kai kuma Dugulab idan da hali dan Allah ka ja motar nan taka, ko ba mai zan zuba ma mai, ka mai da mu inda Yar Aduwa ya ban mu, domin muna cin uban mu. Kai kuma Yar Aduwa Allah ya ji kanka da gafara.
Na rantse da Allah da ya aiko Annabi Muhammadu, duk Najeriya duk Kano babu ɗan siyasar da yake da ni. Yanzu gashi watan azumin Ramadana saura kwana 13. To ka san idan bala'i ya bala'i waraka ake kira. Mai girma Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, dan Allah dan Annabi, mu ma 'yan Kano Santarar naka ne, a kamar shinkafa azumi Kawu Sumaila.
Dama ni tun da na fara siyasa a ƙoshe nake, kuma da godiya Allah a zuciyata. Ai sai da na kira ga ɗan duburmi, na kira ga injiniya, na rantse da Allah Kwankwasiya ba ta taimake su ba. Kuma ina ƙara faɗa, ina ƙara faɗa, wannan irin rahin imani ne.
Amma an yi wa al'ummar da ke ƙarƙashin sa, an yi wa talakawan Najeriya.
Ka gaya min a jihar Kano wa ya kai tajiri, ya kai wannan ɗan duburmi, ya kai injiniya yaƙi? Ka gaya min.
Masu kallon yau ma ga mu a cikin shirin naku na Gawuri Gawai na bari mu ji, kamar kowane mako da wa muke tare.
Ambasada Muftahu Sani Shehu Sani, ɗan gwagwarmaya Arewa ba ɗan siyasa ba.
Sunana Jamilu Dan Kuda Kabo, sarkin yaƙin Sanata Barau Jibrin Male, kuma sarkin yaƙin Matawallen Muradi, Minister of Defense na yanzu currently.
Sunana Injiniya Hussein Aliyu Kofar Kabuga, guda cikin matasa masu koke da muryar talaka a Najeriya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya ƙara annabi daraja fil jannati. Sunana Badamasi Usama Tsamiyar Karageza Local Government, shugaban gwagwarmaya na neman tuwo.
Na ji an ce ka fara sararawa, ga sabuwar riga ma yau ka shigo da ita, haka ne?
Alhamdulillah dan jarida, masha Allah.
To kamar kowane mako da su za mu kasance a cikin shirin naku, amma bari mu fara yau da ɗan dimarmar Najeriya mu ji me ke tafa da shi.
Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, astaghfirullah astaghfirullah wa atubu ilai. Ina kira ga gwamnonin Najeriya, ku daga arewa, ku yi tsoron Allah da ya halicce ku. An ce Bola Ahmed Tinubu Asiwaju ya ɗauki kuɗi ya baku naira biliyan 31. In dai ba so kuke mu dinga waɗuwa muna mutuwa ba, ku ebo wannan kuɗin a ba talakawa abinci. Don Na gani gidan jarida sun buga, amma ban san sunan jaridar ba, domin ɗan Najeriya yanzu BBC ma sun buga.
Wa ya ce, wa ya ce, wa ya ce?
Na ga ɗan Najeriya ya riga ya juya ya je bango. Wallahi kwanan ɗan Najeriya bala'i ce, na rantsa da girman Allah.
Wai duk sararawar da ake a ƙasar nan, kaya an ce sun fara sakowa, ga tallafi ya fara zuwa da gwamnatin tarayya, kuma ta ina zaka ce ɗan Najeriya je bango? Na bangon ya je?
Ɗan jarida, ɗan jarida, kana kanda za ga sayin bol mutanen Najeriya ana cikin bala'i da masifa.
Ta ina sabuwar shadda ce fa ciki.
Wallahi Na rantsa da girman Allah wannan gizinar ce ita nake ta maimaitawa. Ana cikin bala'i fa, ana cikin musiba fa. Na rantsa da Allah ɗan Najeriya iya nan.
Yanzu yau sau nawa ka ci abinci?
Yau na rantsa da Allah di Annabi Muhammad tun fas in sa ba yanzu ban ci komai ba.
Me yasa?
Eh?
Me yasa baka ci ba?
Ba labari, kasuwa ta mutu, ba a yi kuma da ni a gwamnatin Kano.
Kamar ya bayi da kai ba ka ce ka koma gidan sanatan Kano ta tsakiya ba?
Eh, ina yaƙi, amma wallahi azumi fa a siyasa.
Kuma yanzu ka ce fa kai dan gwagwarmaya ne ba dan siyasa ba, ka bar gwagwarmaya ka koma ya karwa talaka abubuwan da za a yi musu domin su ji daɗin rayuwarsu, kai baka ta kanka.
A ni yanzu ni yaƙi nake akan talaka, amma gwamnatin da na kafa a jihar Kano, wa rabbil ka'abati, ba a yin komai da ni. In na ga wani mai riƙe da muƙamin gwamnatin ina nuna san shi ma.
Yanzu me kake so to kai ayi da kai ne?
A'a, yadda ake taimakon kowa ni ma abu samun rai, ni ma ɗan adam ne, ina da buƙata wata ina so in yi aure, in haihu, in yi ɗa, in yi gida.
Amma kana nan aka yi auren zaura, aka ce duk mai buƙata da 'yan jam'iyya da ma waɗanda suka yi wa jam'iyya wahala da ma waɗanda ba 'yan jam'iyya ba 'yan jihar Kano su je su zaɓo irin falleliya ko galleliyan macen da suke so a musu auren nan. Kai baka je ba kenan?
Haba ɗan jarida, ai kalar zaren ba kalar yadin ba ne ba, ni ba tuwaris ba ne ba fa.
Ma'ana baka samu da ta ce tana son gaba.
A to ya za'i ni ba zauri ne auren zaurawa? Ni tun haka ban taɓa mace wanda za a ce ni ba zawari ne, ni ya mun auren zaurawa.
Me yasa baka zabaro budurwarka ka je Hisba kayan ki form an tantance ko an muku ba?
A inda mata ba na tare da ita, ya za in tare da matar da zan aura? Muna nan dai ana buga buga a samu dama a yi aure, a yi gida, a hayu.
Dan kuda Kabo, yau ma ga ka wannan makon kuma na ji ka ce kai sarkin yaƙin a minista ne, har yanzu baka ajiye wannan dakon da wasu ke gani kana yi ba.
La ilaha illallah, musulmin kirki ya ce Muhammadin Rasulullahi. A ce dan Najeriya, dan Najeriya, duk Najeriya a ce Barau Jibrin Maliya, Matawallen Maradun su kaɗai ne mutanen kirki a ƙasar nan, su kaɗai za su iya taimakon mutane. Yanzu abin da Barau yake, wallahi
Waye ce su kaɗai ne mutanen kirki?
To ga ina mutane sun gani yanzu empowerment Barau da yake na abinci, yanzu buhu 200,000 yanzu ya sauke, zai tallafa mutanen Kano gaba ɗaya.
Ka san buhu nawa aka sauke a jihar Kano?
Ina waye ba abin da aka ba kowa. Ni abin da nake so ta talaka, ni yaƙi nake akan talaka. Ina faɗa Matawallen Maradun, Minister of Defense na yanzu mai imani ne, Barau Jibrin Maliya masu imani ne, wallahi azimin da irin su muke so a Najeriya sai mu gode wa Allah. Amma abin da nake so a tsarin Najeriya, manyan mu da gwamnonin mu yanzu da abu ya fito da president, wannan president na ƙasa na wannan na majalisa dattawa a Fabio ya ce biliyan 30 30 aka bayar, duk sun ji kunya gwamnonin.
Magana biliyan ɗin nan a ina kuka jiyo ta ne?
Billahi azimin.
Biliyan 5 5 ma da aka ce an bayar fa da ƙyar fito cewar wasu aka bayar daga cikin
A Fabio ne ya faɗa, a Fabio sana president, kuma BBC ma sun buga, gidan jaridu sun buga, ba wai zargi ba ne an ce an ba da wannan kuɗi. Amma abin takaici, da akwai wani layi da aka ɗauko layin kirki, mutane kuma sun yarda kirki ne. Gwamnan Katsina duk kwaraɗa ya kafa layi na harkar tsaro, ya yi ƙoƙari. Idan ka tafi Zamfara, shi ma Lawal Dare ya yi ƙoƙari, ya kafa wannan layin na tsaro. Kaga wannan abu ne. Amma a harkar abinci, gwamnonin na ku taimaki mutane.
Ka zo Kano ka ga abin da aka yi harkar abinci?
Wa ka gani? Kai an taɓa ka da kwano ko Ba wani abu mana, ai duniya ce ta faɗa, BBC ta faɗa, gidan jaridu da yawa sun faɗa.
Ba kai ka je ka bincika da kanka? A jihar Kano ka san abin da gidajen jaridu suka ce game da gwamnatin Kano?
La ilaha illa manyan nan, in ba za ku ji tsoron Allah ku tausaya talaka kamar yadda Barau Jibrin Maliya da sun gudu za Barau Jibrin Maliya uban mu kakanmu tare da Minister of Defense Matawallen Maradun Dodo.
Shi fa gwamnan Kano yanzu haka ma yana ƙasa mai tsarki, yana ci gaba da roƙon ƙasar nan Allah komai ya dawo daidai, Kano ta ci gaba da tafiya tana ci gaba kamar yadda take a da.
To yanzu duk addu'a da talaka yake baya sa ne kake cewa wai wani wani ƙasa daban.
Ta Saudi ai
Baka labari su talakan ba zuwa Saudiya, kowa ina da arziki zuwa, amma ni ban ma san komai da ake a magana Kano ba. Magana nake ni a Najeriya gaba ɗaya, da malamanmu da shugabanninmu da tun da kan shugaban ƙasa, a tausaya wa talaka, a ce mutane bi rak rak su ne suke ta fafutuka, suke ta ƙoƙari a zai Najeriya.
Wai da gaske kake, da gaske mutane biyun ne suka fi
Billahi la ilaha illa Barau Jibrin Male, ko Qur'ani ya kazan dafa, mai imani ne, mai tausayi ne. Matawallen Maradun Dodo, Minister of Defense na yanzu currently, wallahi azimin mai imani ne.
Shugaban ƙasar Najeriya har cewa ya ai koyi da gwamnan Kano, baka gani halayensa kyawawa da tsarinsa ne mai kyau
sai a bakin ka. Wallahi azim da a ce ban gane kama ce zan titiri tiri titi tit kawai taskar labarai ne. Amma abin da nake so da kai ka gane, wannan tsari ne nake na ceton talaka, ni ba ka ji dan gwagwarmaya ne. Kuma billahi la ilaha illa huwa, idan shugabannin Najeriya ba su tausaya talaka ba ko na rantse da Allah mutum ina tafiya zai kama da wuta, kan ana honda motar ta kama da wuta a rasa da in dai ba su tausaya talaka ba, talaka shi ne yake zaɓa ku, talaka yake muku addu'a, talaka shi ne yake hana idan sa bacci yi muku addu'a ya zaɓe ku. Amma imanin ku ya gaskata, ba ku da imani ta ko ina, to billahi ba mu ƙyale ka ba, ba mu ƙyale mutum ba. Duk mutumin da ya zalunci talaka wallahi ba mu bashi ba.
Injiniya, na kawo yi wani saroro kamar zaka iya fashewa da kuka. Wai me ke faruwa ne? Ƙasar nan ba an ce an fara fito da shinkafa daga rumbun gwamnatin tarayya ana fara raba mutane ba?
An fito da shinkafa daga rumbun gidan kwastam ana rabawa mutane, amma kuma ba iya mutanen Najeriya ba, mutanen Lagos ake rabawa, mutanen kudu aka fito aka yi wannan gatan. Har yanzu abin da nake gaya maka, talaka abin da yake siyan shinkafa ta wuce naira 60,000 da wani abu. In dai da gaske adalci za a fito a yi a ƙasar nan, mu ma duk wani gidan kwastam da yake a Najeriya a arewa a fito a gaya mana inda yake, mu je mu dinga mika naira 10,000 10,000 ana ba mu buhun shinkafa. Abin da nake so na ƙara gaya mai girma shugaban ƙasa, billahi allazi la ilaha illa huwa, mu da muke fitowa muke wannan gwagwarmayar muke gaya muku gaskiya, mun fi mutanen da suke zuwa gurinku suke gaya muku abin da ba shi kenan ba. Na Madina, abin da zan faɗa maka abin takaici, na rantse da girman Allah, da idanuwa na ga mata da goyo a bayanta da ƙaramin yaro a bayanta ta zama yar jari bola, ta je ta tsinto robobin lemo tare da robobin ruwa, ta je gurin mai awon gwangwan tana jira ya auna mata. Matan nan gaba ɗaya idanuwanta sun ciko da kwalla. Yanzu a haka za a zo a tafi da ƙasar nan, talaka abin da zai ci yana gagararsa, matanmu sun fara zama 'yan jari bola. A garin nan aka samu mata ta zama 'yar garuwa, in banda mai girma ruwan kashe gobara ta Najeriya, Injiniya Muhammadu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya taimaka mata, an sai mata gida, an fito an bata jari. Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Abinda jam'iyyar APC take yi ya saba wa dokar shari'ar musulunci, ya saba wa dokar shari'a ta kiristanci, ya saba wa dokar shari'ar da ma ba ta da addini. Jam'iyyar APC, abinda kike wa al'ummar talakawan Najeriya ba kya musu adalci. Lokaci ne da dole mu fito mu gaya wa kanmu gaskiya. Allah ya samar da man fetur a ƙasar nan ba don ko Allah ya samar ba, Allah ya samar ne saboda al'ummar da ya fito ya halitta a doron ƙasa. Yau an wayi gari man fetur ɗin nan da shi kuke azurta kanku, kyauta kuke biya wa 'ya'yanku kuɗin makaranta, kyauta kuke biya wa 'ya'yanku kuɗin.
Injiniya, ban katse ka, magana ake ta ba ko 'yan arewa kun ƙi haƙuri, komai da sannu da sannu wannan tallafi zai zo kowa ya samu. Kamar da aka fara a kudu, na arewan yana nan tafe. Me yasa ba za ka gode wa shugaban ƙasa da wannan ƙoƙari ba?
Ba zan gode wa shugaban ƙasa ba saboda kullum shirye-shiryensa shine ya za a yi kinkime kayayyaki masu amfani waɗanda suke a arewa ya ɗauke su ya mai da su kudu. Ina so na ƙara ɗora maka akan magana ta, arzikin mu na man fetur da Ubangiji ya samar bai kamata a ce kun hau kan dukiyar al'umma. Duk wani abin da kuke tasarrufi a rayuwarku kyauta kuke Gashi
Ta ina aka hau kan dukiyar al'umma bayan da ita ake waɗannan ayyuka da kake magana a nan?
To ka gaya min mana, nawa suke biya wa 'ya'yansu kuɗin makaranta, nawa suke biya wa 'ya'yansu kuɗin magani? Duk abin da ka sani a cikin rayuwarsu kyauta suke hawa kan dukiyar talaka suke yi. Mu ba kawai abin da muke roƙo don girman Allah, ba sata ba. Duk abin da shugabanninmu za su sace su je su sace. Abin da muke buƙata don Allah don Annabi, ku ƙyale talaka ya ci abinci sau uku a rana, ku ƙyale talaka ya iya samu ya iya biyan kuɗin karatun 'ya'yansa. Ba ma buƙatar ku yi mana komai. Ku je
Amma kai yanzu injiniya baka cin abinci sau uku da rana har da ƙari ma ko ya?
To magana ta ake, ana magana talakan Najeriya, ni magana ta ake yi. Na fi ƙarfin abin da zan ci, na fi ƙarfin abin da zan sa.
Kai ba talakan Najeriya ba ne?
Ni talaka ne, amma kuma ina faɗa maka matuƙar zan zo in ga 'ya'yanmu da ƙannenmu sun zama 'yan jari bola, ba sa iya ci ba sa iya sha, ba za mu taɓa jan baki mu fito mu shiru ba.
Wai tun da kai a Kano an ce kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, ko ka faɗa gwamna yana abin da ya kamata. A ina ka san ana wannan wahalhalu da kake faɗa?
A jihar Kano kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Abin da kawai ya rage wa al'ummar jihar Kano shine dan girman Allah mai girma gwamna, al'umma suna nan suna zargin cewar shugabanninmu suna da shiya shiya a cikin kamfanonuwan shinkafa, shi yasa suka ƙyale su aka ƙi a hukunta su. Dan girman Allah mai girma gwamna, duk wani kamfanin shinkafa a jihar Kano ka rufe shi, ba shi da amfani a gurin talakawanka.
Sha girgirba, kai fa an ce tuni ta fara ma daɗi ka fara sararawa. Wannan wanka da ka sha a yau daga ina kenan?
Inna lillahi wa inna lillahi jarida, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wai a hakan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allahumma ajirni fi masibati hadha wa kallimni khairan minha.
Kayan jikinka fa amma kake jin inna lillahi, me faru?
To dan jarida, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhi ma yuhibbu li nafsihi. Ni idan na ci na sha na kwanta na sa riga mai kyau, dan jarida, ya ilahi yan uwana ba al'ummar a manzan Allah ba.
Su ba sa sararawar, ba su fara shan jami'a ba a Najeriya.
Ai bari in ga maka, kullum dan Najeriya, dan jarida, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shinkafa a fafata ta yi tsada, dan Najeriya ya yi ga inna lillahi, ya yi ga halin haƙu.
Wata shinkafa ce kuma a fafata? Duk shinkafar da aka noma a Najeriya da wata a fafata?
Akwai shinkafa a fafata. Ko ni ɗin nan dai kyau na fi ta kyau. Magana ta gaskiya, dan jarida, dan Najeriya ya yi ga halin in ya wada hannun yan sari. A cikin Najeriya tsiraru ne suke taimakawa talaka, irin su Barau Jibrin Maliya, irin su AA Zaura, kai da sauransu dai ga su nan masu taimakon ba su da yawa a Najeriya. To dan Allah dan Annabi, shugabanninmu ku yi koyi da mutanen arziki masu taimaka mutane. Yanzu ka duba Dauda Kahutu Rarara, ba fa siyasa ba, ba fa dan gwamna ne hi ba, hi ba dan majalisa ba, amma Dauda Kahutu Rarara ka duba ka ga yadda yake raba mutane abinci. Dan Allah dan Annabi, yan siyasa ku yi koyi da irin su Barau Jibrin Maliya.
Ina jin kana harkar siyasa ne ko gwagwarmaya saboda kanka da 'ya'yanka kamar yadda ka faɗa. To ba gashi yanzu ana gani har gashi ka fara sa mai kyau a jikinka ba, duk wannan bai wadace ka ba?
Wallahi dan jarida, da dan kaina nake kuka, da yan koma gidan kwanta ni alhamdulillah, Allah ya kara annabi daraja. Abin da nake nema na samu tunda zan ci in sha. Amma bari in gaya maka, Najeriya mun shiga inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yau tukunya ba ta hawa sa uku a rana. Dan Najeriya ina tafe sai ya ji kamar kiransa ake saboda talauci. Dan Najeriya shine wahalar man fetur. Dan Najeriya shine tsadar abinci. Dan Najeriya shine tsadar ruwa.
Amma su waye suka yi zaɓen nan ne? Kuma ba za ku yi haƙuri tun kafin a ci Talata da Laraba ku fara kokawa kenan?
Dan Allah dan annabi, ja gaba idan gaban ta ki a mai da mu baya. Kai kuma jagaban ka mai da mu motar da Buhari igun da Buhari aje mu. Buhari inda hali ka dawo ka mai da mu wajen Dugulab, inda Dugulab aje mu. Kai kuma Dugulab idan da hali dan Allah ka ja motar nan taka.
Ko ba mai zan zuba ma mai kamar da mu inda Yar Aduwa ya ban mu, domin muna cin uban mu. Kai kuma Yar Aduwa, Allah ya ji kanka da gafara, motarka ta riga ta kare ka hau
Amma sha girgiba wanda sai ya ce wannan magana da kake ba harin ka ba, saboda kalli kayan da yake cin gaba.
Yanzu dan jarida, ya ilahi, so kake ni in ci in sha in kwanta, shi kenan na manta da talaka? Imani na bai cika ba kenan. La yu'minu ahadukum hatta ibli aki ba ibli nafsi.
Dimarmar Najeriya, har yanzu koka kake wai a gwamnatin Kano ba a yi da kai, amma a karamar hukumar ka fa, tsakaninka da Allah.
Na rantse da Allah da ya aiko Annabi Muhammadu, duk Najeriya, duk Kano babu ɗan siyasar da yake da ni. Yanzu gashi watan azumin Ramadana saura kwana 13. To ka san idan bala'i ya bala'i, waraka ake kira. Mai girma Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, dan Allah dan Annabi, mu ma 'yan Kano Santarar naka ne, a kamar shinkafa azumi. Kawu Sumaila, warkar ne kai.
Ya kai nasa yankin ne shinkafar da kake kira ya kawo wanda ba yankin sa ba?
Na rantsar girman Allah, duk arewa babu ɗan siyasa mai jin ƙan talaka da tausayi irin Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila CON. Shi yasa ne kamun kafa da Allah, ne kamun kafa da Annabi Muhammadu, ne kamun kafa da Abdulrahman Kawu Sumaila, a zo a taimaka mana, ana cikin wani hali.
Yanzu duk abin da gwamna Abba Kabir Yusuf yake a jihar Kano duk bai ma ba, yana ƙasa mai tsarki fa yana yi wa Najeriya da ma jihar Kano addu'a.
A jihar Kano ai musu ƙoƙari, amma ni wallahi ban ji komai ba.
Me kake so ka ji?
Ni ma a taimake ni da ake taimakon kowa.
Wani irin taimako?
Alhaji, ina so in ayo in hayu, a taimakan da inda nan ina busy, ko ba a bani mukami ba, a ban jari in je in sana'a. Sannan kuma zan yi kira ga al'ummar Najeriya, bala'i ya riga ya taho. Mafitan Najeriya, mafitan al'ummar Najeriya gaba ɗaya, a kira mai girma Dr. Bala Muhammad Kauran Bauchi ya zo ya takara, shi kaɗai ne shagon arewa gabaki ɗaya. Kuma muna kira ga Malama Abubakar Nasiri, ka ga mai girma Bala Muhammad Kaura ya zo ya takarar shugaban ƙasa, mu shi muke goyon baya a Najeriya.
To Malam Dan Guda, magana kake ta kana kuka da kukan talakan Najeriya, amma sai gashi fa kai kamar babu kukan nan a jikinka. Anya ba ci gaba da gyara taka tafiya kake so kai ba ne?
Dama ni tun da na fara siyasa a ƙoshe nake, kuma da godiya Allah a zuciyata. Ai sai da na kira ga ɗan duburmi, na kira ga injiniya, na rantse da Allah Kwankwasiya ba ta taimake su ba. Kuma ina ƙara faɗa, ina ƙara faɗa, wannan irin rahin imani ne.
Amma an yi wa al'ummar da ke ƙarƙashin sa, an yi wa talakan Najeriya.
Ka gaya min a jihar Kano wa ya kai ta girgir, ya kai wannan ɗan dumurmi, ya kai injiniya yaƙi? Ka gaya min, na rantse da Allah ba su taimake su ba.
Su sun ce ba taimake su ba ne ba, wa ya ce ma ba taimake su?
Gashi nan, na rantse da Allah aure da sai dai kai aure, sai dai kai haihu, ba za su iya taimakon sa ba.
Shine da aka yi auren gata bai je da wanda yake so
Auren gata mai daraja ne, mai mutunci, ko ba kwance ba ne, ba sakan ba ne shi wa girgi ba. Wannan gane da suna ɗan dumurmi, wannan ba Allah gyaran mota yake garejin sa, ko keke ba kawowa saboda bala'i. Ya musu yaƙi lungu da sako an ƙi. Wannan mutanen Allah ya ƙara. Na ce su zo gurin Sanata Barau Jibrin Maliya, distinguished sanata mai imani, sanata deputy senate president. Wannan na gaya masa ima, na ce izo wajen Barau Jibrin Maliya ya taimake shi, ko kuma ya tawo gurin Matawallen Muradu, jirgi uban jirgi mai ɗaukar kaya ka ɗau duniya gaba ɗaya harkar lodi. Wannan na kira, wannan na kira, sun ƙi, sun ce Kwankwasa ya taimake su. Na ce aƙida sai ka aje ta, talauci sai maka mugun duka da kai da 'yan uwanka da 'ya'yanka.
Kai ma daɗi ne fa yasa ka bar Kwankwasiyan nan, ka ƙi godiyan Allah, ka koma wani tsagin na daban. Kai Kwankwasiyan nan ta mora ma kuma ta ma ka batta.
Wallahi ba dan ɗan jarida ne kai ba, sai na ce Allah ya isa ban yafe maka ba. Ni ne Kwankwasiya, ni ai da aka jin gaya maka jini na babu tsarin Kwankwasiya, babu tunanin Kwankwasiya ciki. Ni ko ban taɓa farkin ta ba, in ne mafarki sai an sadaka. Wallahi ba na tsarin su ba, kuma zan yi tsarin su ba. In ne musu fatan alkhairi a siyasa, abin alkhairi suka yi mu faɗa. A lokacin da gwamna izo yake share kwata a cikin gari, nace gwamnan nan gwamna ne ƙwararre, gwamna ne wanda ya san me yake, lungu da sako yana gyara. Amma ka gina mutane, wayannan mutane, injiniya ɗan dumurmur, billahi allazi la ilaha illa ku tarkato kayan ku, ku zo mu tafi wajen Minister of Defense Matawallen Muradu Dodo, in ɗauke ku kai gumbaro Jibrin Maliya in muku wanka. Wannan bakin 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 cutar da take cikin ku a zazzaga da ta ba ku magani, amma kuna cikin bala'i.
Injiniya, wai da gaske Kwankwasiyan nan babu abin da ake mora muku har kai ma da kake wani gwagwarmaya?
To tunda ya zo da zance, bari na fito na bashi amsa. Kai kana ɗan jam'iyyar APC, kai kana da abin da zaka fito ka gaya mutane wai ba a taimaki wasu ba? Alhaji, kun zo kun gaji mutane. Wallahi ni ina ɗaya daga cikin mutanen da suke da manyan jari. Wallahi zuwan jam'iyyar APC na talauci. Ina so na bashi amsa, an ƙi aje abu Sanata Barau ɗin, ba za a fito a bi shi ba. Yanzu wannan ka kalle shi, duk mutane kana ganin su a rame, kullum a kafa suke yawo.
Amma yau ba gashi da sabbin kaya ba, babbar riga da
Wani irin sabon kaya? Da na iya cin mutunci, wallahi tallahi da na fito na fasa kwai. In na gaya maka daga inda wannan kayan suke sai kai mamaki.
Ma koya ne
Ina zuwa ni Madina, abin da nake so na nuna maka, ina mai girma Alhaji Malami Abubakar Nasidi, a fito a faɗa wa mai girma Alhaji Atiku Abubakar duk yadda za a yi a daure a ɗauko mai girma Sidi Abdul Bomi a bashi Shugaban ciyaman party na jam'iyyar PDP na ƙasa. Abinda nake so na gaya wa talakan
Kai ma yankan wutar naka ya ma tsallake APC ya koma har PDP.
ba maganar yanka wuta ba ne, ina so na faɗa wa talakawan Najeriya gaba ɗaya. Ku fito yadda aka fito aka yi alƙunutu, Allah Ubangiji ya kori jam'iyyar APC. Ku fito mu ƙara yin alƙunutu. Ubangiji Allah duk wani yanayi da zai sa mai girma Rabi'u Kwankwaso ya kalli jam'iyyar APC da sunan ya shige ta, Ubangiji Allah ka lalata wannan shirin. Duk wani boka da za a je a ɗau nauyinsa ya karkato da hankalin mai girma Rabi'u Kwankwaso ya shiga cikin jam'iyyar APC. Talakawa ku shiga cikin masallaci ku roƙi Allah kada Allah ya sa ya shiga. Abin da ya sa aka fito aka fita daga cikin jam'iyyar PDP, wasu mutane ne marasa kishi, marasa daraja, mai girma Rabi'u Kwankwaso ne da al'ummar jihar Kano ba sa so. Amma yanzu ga shawara, a daure a ɗauko mai girma Sidi Abdul Buni Ƙauren Lafai, a ɗauko jam'iyyar nan ta jam'iyyar PDP a bashi. Na tabbatar da cewar zai haɗe kan talakawan Najeriya, zai haɗe kan jam'iyya, za a fito a adalci, ba za a taɓa ɗauko mutumin da aka san bashi da jama'a a ɗauko a bashi mukami ba.
Maganar ta fito na cewar kowane gwamna an ba shi wasu maƙudan kuɗaɗe domin ya jiƙa makoshin talakawan da ke ƙarƙashinsa. Kai naka gwamnan bai ji wannan kuɗaɗe ko kuma bai ji wannan alert ba ne ko yaya?
Alhaji, mun gode wa Allah, mu ma labari muke ji an ɗauko kuɗi an bayar, amma ba a taɓa yin gwamna mai amana, mai tsantsani da dukiyar al'umma irin mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir.
Idan ta tabbata an ba da kuɗin nan, me kuke so a yi da su? Me kake sa
To Alhaji, mu ka fito ka gaya mana an tabbatar an ba da kuɗi, duniya ta mana shaidan mu barayi ne, duniya ta mana shaidan muna sai da dukiyar al'umma mu cinye kuɗi ne, ba ma cin kuɗi. Duk lokacin da aka ɗauko aka ɗau wani kuɗi aka ba wa jihar Kano, al'ummar jihar Kano ake hidimtawa da ita. Alhaji, waiwa aka kama yana tuttura dala a cikin aljihu ne? Muna gaya maka cewar
Babu wanda aka kama, zargi ne kuma ya riga ya
babu wani zargi, an zagaya da bidiyo ƙasashen duniya sun tabbatar da cewa wannan bidiyon gaskiya ne. Saboda haka mun tabbatar da cewar mai girma zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf dan gidan mutunci ne, yana da ilimin addini, ya san illar sata akan shugabanni, shi yasa ya tabbatar da cewar ba zai taɓa ɗaukar dukiyar al'umma domin ya je ya sace ta ba.
Sha girgirbau.
Yawwa, ta wani mawaƙi, alhamdulillah, masha Allah, Allah ya ƙara annabi daraja. Ni ne mai babban riga, ni ne mai babban mota, na haura dala, na ƙirga dala. Allah ya saka Barau da alkhairi, domin ni da ɗan kuda mun ƙirga dala, mun kuma ƙirga dala a tafiyar gidan Barau. Na yi mota, na kuma yin mota.
Yanzu fa kake cewa imanin ka ba zai cika ba sai ka so dan uwanka abin da ka so kanka. Talakawan Najeriya su ma sun ƙirga dala ne ko yaya?
Ai na yi wa talakawa, ɗan jarida, ai na yi talakawa kukansu, ni ma kuma ina ƙara gode wa Allah. Allah ya ce la in shakartum la azidannakum. Wallahi barin ga ma, ni da ɗan guda a tafiya gidan Barau, alhamdulillah, mun yi motoci, mun yi gidaje, mun yi riga. Ka duba ka gani, Allah yabo da kirari tabbata ga manzon Allah, hasada da kyayi da tabbata ga injiniya da su ɗan dimurmur, talauci ya tabbata gare su. Ka duba ga ɗan dimurmur ya da ku.
Ya ce kayan jikin ka faɗa ba dan babu kyau tona asiri ba, da ya faɗi yadda aka yi aka sani.
To alhamdulillah, ko ba dan gwamna ba, ko waye ban kayan nan, Allah ya masa albarka.
Dan gwamna ne ya baka? Wani gwamna?
Wallahi dan shugaban kasa ne ma ya bani wannan kaya, kuma Allah ya saka mana alheri.
Wani shugaban kasa?
Shugaban kasa na Najeriya. Kuma bari in gaya maka, yanzu wannan riga da ike min hasada, shi ma in ta horu ta horu ta da ku, zan kawo mai dan kuda ce a miƙawa.
Ma kai riga kake buƙata ko shinkafa ko kuma na tuwo?
Wallahi ni dai a gidan Barau in ne kuka sai Allah ya tambaye ni. Dan kuda, kai duk mutumin da kai dan jarida, kai ma baka san gaskiya, fa ma za ba adala ki illa rana. Duk mutum da ya bai gaskiya, daga yin gaskiya sai bata. Wallahi dan dumurmur, dan jarida, kai kanka zan zo in kirawo ka ranar da za mu zo. Wallahi in dai aqida ce, mun fi sa aqida. In dai aqida ce, Madagwal ya fi sa aqida, na Buraska ya yi aqida, amma ƙarshe sai da izo irin da. To bari in gaya ma, zan kira ka ranar dan dumurmur zai zo ibu Barau, zan kirawo ka ranar da injiniya za a gwangwaje da mashin ko mota, za a bai injiniya mota. Wallahi sai mun kira wasu in Allah da, domin mun san kai dan jarida, kai ma wallahi sai ka rabauta in dai Barau ne, Barau Maliya.
To muna godiya masu kallon mu. Yau ma injiniya Malam Dan Guda, sai dai kuma na haƙuri, lokacin namu ya riga ya ƙare. A ku huta lafiya, sai wani jikon gidan Allah ya kai mu.
Masha.